Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. An gudanar da addu'ar ukun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya ce Najeriya na buƙatar amfani da ƙwarewar Buhari don fita daga mawuyacin hali. An tsinci wani yaro a Abia bayan zargin an sace shi a Abuja. Gwamnatin Nijar ta yi wa dokar kasafin kuɗin shekarar 2025 kwaskwarima. Ga cikakkun labarin. A cikin waɗanda suka samu damar halartar addu'ar ukun tsohon shugaban ƙasar Najeriya Marigayi Muhammadu Buhari, akwai mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima da tsohon mataimakin Najeriya Atiku Abubakar da gwamnan Katsina Dikko Radda da kuma jagoran jam'iyyar LP Peter Obi. Tsohon minista Isa Ali Pantami na daga cikin waɗanda suka jagoranci addu'ar. Yayin jawabi, Shettima ya bayyana cewa za a ƙara addu'ar a ranar Alhamis. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce Najeriya na buƙatar ƙwararrun tsofaffin shugabannin ƙasa kamar su Marigayi Muhammadu Buhari wajen ceto ta daga mawuyacin halin da take ciki. A saƙonsa na ta'aziyyar rasuwar Buhari wanda kakakinsa Kehinde Akinyemi ya fitar, Obasanjo ya ce Buhari ya yi iya ƙoƙarinsa a matsayinsa na shugaban ƙasa lokacin rayuwarsa. A cewar Obasanjo, ya kaɗu da samun labarin rasuwar Buhari, wanda ya ce ya yi ƙoƙari lokacin mulkinsa da kuma bayan saukarsa. Ya nuna cewa kamata ya yi a riƙa amfani da ƙwarewar Buhari don samun mafita daga halin da Najeriya take ciki. A wata mai kama da haka kuma, tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele ya nuna kaɗuwarsa kan rasuwar tsohon shugaban ƙasa Buhari. A cikin sanarwar da ya fitar mai cike da alhini da jimami, Jonathan ya miƙa ta'aziyyarsa bisa ga wannan babban rashin da Najeriya ta yi ga iyalansa da 'yan uwa da abokanan arziki da kuma gwamnatin Najeriya. Wakilinmu Imrana Bashir Sanda na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A cikin wata sanarwar da ya fitar yau a shafinsa na sada zumunta, Goodluck Jonathan ya bayyana cewa ya karɓi labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da zuciya mai cike da baƙin ciki da kuma jin rashin mai kishin Najeriya. Ya ce marigayi Buhari ya kasance jagora na gari, ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, kuma dattijo wanda ya yi wa Najeriya hidima a matsayin shugaban soja da kuma farar hula, inda ya ba da gudunmawa fiye da kima wajen wanzar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Dr. Jonathan ya bayyana Buhari a matsayin shugaba mai ƙarfin hali, sannan soja mai bin doka da oda, sannan shugaba mai gaskiya da riƙon amana. Jonathan ya ce Najeriya ta yi babban rashi, shi kuwa ya rasa abokin aiki kuma dattijo mai daraja. Jonathan ya ce masu mutunta gaskiya da adalci ne kaɗai za su jima suna kewar marigayi Buhari a Najeriya. A ƙarshe, tsohon shugaban ya miƙa ta'aziyya a madadin iyalansa da kuma gidauniyar Goodluck Jonathan ga iyalan marigayin da mutanen jihar Katsina da ɗaukacin 'yan Najeriya, tare da addu'ar Allah ya gafarta masa, ya karɓi ayyukansa na alkhairi kuma ya saka masa da Aljannatul Firdaus. Imrana Bashir Sanda, labaran al'umma.
Wani yaro ɗan shekara 7 da ake zargin an ɗauke shi a Abuja an same shi a Abia, birnin kasuwanci na jihar Abia. Mujallar Abuja Metro da jaridar Daily Trust ta tattaro cewa bayan an gano yaron, an miƙa shi ga jami'an hukumar kare fararen hula da tsaron al'umma ta ƙaramar hukumar Aba ta Kudu, waɗanda suka sanar da shugabannin al'ummar Arewa da ke zaune a garin. A cikin wata tattaunawa ta wayar talho da wakilan Abuja Metro ta yi a jiya Talata, babban limamin masallacin Juma'a na Aba, Malam Idris Bashir, ya ce yaron ya bayyana sunansa da Abdul, tare da cewa sunan mahaifiyarsa Hauwa'u. Ya ce yaron ya shaida musu cewa wani mutum ne ya nemi da ya tsallakar da shi titi. Jami'an tsaro sun shaida wa manema labarai a jiya Talata har sun santa da yaron.
Limamin ya ce kawo yanzu mutane biyu sun tuntuɓe su game da yaron bayan wallafa sanarwar da aka yi a shafukan sada zumunta. Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Abdurrahmani Tiani, ya sanya hannu kan wani doka da ta yi wa dokar kasafin kuɗin shekarar 2025 kwaskwarima. Kusan kashi 9.5 na cikin ɗari na kasafin kuɗin da aka amince da shi a watan Disamban da ya gabata. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar a hukumance daga ofishin babban sakataren gwamnatin ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa wasu abubuwa ne suka jawo zaftare wani kaso daga cikin kasafin kuɗin na shekarar ta 2025. An zaftare kasafin kuɗin daga sefa biliyan 3,000 zuwa sefa biliyan 2,749. Muhammad Chiroma wani masani ne akan fannin tattalin arziki a ƙasar, ya ce gwamnatin ta yi hakan ne saboda hango cewa ba za ta iya samun kuɗaɗen da take hanƙoron samu ba. Wannan dai na cikin alƙawullan da aka yi da sunan ba da lamuni na duniya IMF a lokacin bita da aka yi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau kenan, amma kamin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. An gudanar da addu'ar ukun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tsohon shugaban ƙasa ya ce Najeriya na buƙatar amfani da ƙwarewar Buhari don fita daga mawuyacin hali. An tsinci wani yaro a Abia bayan zargin an sace shi a Abuja. Gwamnatin Nijar ta yi wa dokar kasafin kuɗin shekarar 2025 kwaskwarima. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.